Kasuwanci na, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kasuwanci na, littafi na 14. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda dariya ce ta kama shi ya dinga yi, ni kuwa ina ta jin haushinsa. Ya ce, "To kwanta, gobe insha Allah zan baki komai da kike so, har sabon gida ma sai ku koma can da zama, sannan na baki takarda abin da kike da buƙata yanzu. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, in dai wannan ne baki da damuwa." Tunowa ne da maganar Daddy cewa duk wanda ke son rabuwa ba matsala za a rabu. Na ji wani mugun ɓacin rai, ni rabuwar ma bata dame ni ba, sai da na je ma ya ce wai aure zai yi. A littafin da gabata ma saurare aure ne ake wannan diraman, yanzu kuma za mu ɗaura inda muka dakata. Hannuna ya jawo zuwa saman bed tare da cewa, "Kwanta ki huta, ki yi baccin ƙarshe a gidan nan, gobe za ku tafi." "Ba zan huta ɗin ba." Na ce ba zan hutan ba, na faɗa cikin fushin. Kwanciya yi a gefe na tare da kwantowa a sama na, ya ce, "To tsaya ki ji, ina da nauyi?" Nan take na ji wani shock na gaske a dukkanin jikina. Na yi luf, ya kwanta flat a sama na, ƙirjinsa a saman nawa. Wasu tsutsotsi na ji yam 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 jikina, ko nauyinsa ma bana ji, duk da cewa ma bai sakar min nauyin nasa duka ba. Hannayena na zuro ta bayansa tare da saƙale su, na rungume shi, na ce, "Baka da nauyi, wai wayo ma na yi maka kar ma, wai wayo ne a haka kar ma ya ce na ji daɗi ne." Gaskiya kuma abin da na fa ji daɗi sosai, kuma wallahi abin da nake ji ne ma yasa na kasa daurewa, sai da ma na ɗan dangana da murmushi na rungume shi ne ma. Gashi na ya kalla mai kyau da ƙamshi, ya shafa a hankali ya ce, "Babu laushi, ba laushi ma, kamar ma ganyen bishiyar dabino." Murmushi ne, na san ba gaskiya ba ne ya faɗa. Na nutsa hannuna a cikin gashinsa mai matuƙar tsantsi da laushi, na kalle shi na ce, "Ina san mata ka sumar ma kamar ta gyartai mai gyaran tukunya da ƙarfe." Ni a raina dama so ma nake na taɓa sumar nashi. Na samu hanyar yi masa wayo kenan, na taɓa sumar shi, shi bai sani ba. Ha, ke da hancin ki yayi faɗi da yawa duk ba. Ahab, ke da hancin ki ma ya faɗi da yawa. Duk ni bana ganewa ma me yake nufi. Ni a wurina ina tunanin cewa ni ce nake masa wayo. Na ja dogon hancinsa na ce, "Ai nawa ma ya fi naka." Yana ƙarewa lips ɗina kallo ya ce, "Ki a tsorace ma." Na kalle shi ce, "Ai bakin ki ma ya girma da yawa, sai ka ce ƙofar gari." Lips ɗina na turo tare da shigewa da ƙara shagubar da na zuƙe masa jini. Na ce, "Ai gwara ma nawa Allah wallahi. Kallana, kallina wallahi gwara Allah, gwara nawa Allah kuwa." Na buɗe masa kaina, "Ka gani, ka gani, ɗan ƙarami ne ni, wa ma zai ce ha kai bakinka kai ai yafi nawa." Ba wani can cewarsa. Idona na juya masa yana kallo na, idonsa kamar ma ruwa a ciki. Idon muka haɗa da sauri yayi sama da kansa dan kar ma na gane yanayin da yake a ciki. "Ayyan, Ayyan, menene?" Na tambaya a hankali. Murmushi yayi da sauri yana goge idon sai ya ce, "Nothing, me kika gani?" "Ba komai, I just asked, never mind." "Okay," na furta irin na je school ɗin nan fa. Murmushi yayi tare da cewa, "Kin san me? Me yasa kike bani mamaki?" Ban sani ba. Na ce, "A'a, duk wannan abun da muke yana sama na a kwance." Ya ce, "Ƙarfin halinki ne yake bani mamaki wallahi." Yana magana ne yana kallon lips ɗina. A hankali ya gangara gefe daban yana cewa, "Good night, ga ki nan, ki buɗe idan zaki tafi." Ban so ya koma ya kwanta ba saboda ina jin daɗi hakan, ban ƙi mu dawwama haka ba. Mun yi shiru kowa da abin da yake tunani, muka ji ruwa mai ƙarfi ya tsuga kamar ma da bakin ƙwarya. Miƙewa ya yi tare da buɗe duka windows ɗin, nan take sanyin ruwan da ake kaɗawa da iska ya daki ɗakin gaba ɗaya. AC ya kashe da light, walƙiya fal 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 tare da tsayawa. Tsawa ji kake tara tsatsa ake ta yi babu tsayawa. Na tsorata domin ba na son walƙiya da tsawa. Ga window kuma a buɗe, muna hango komai. Blanket ya jawo ya rufe mana gaba ɗaya har da ni. Ina ji ana tamfatsa ruwan sama da aka saki wata, ban san ma sanda na yi sauri na matsa kusa da shi ba. Dab da shi kamar ma zan shige masa jiki haka. Amma sai ban ko taɓa jikinsa ba, bai ma san na matso ba, ya juyo zai tatsile ni kenan, duk girma na ‘yar ƙarama nake tashi a gabansa.
Kaina ya koma san ma can kusa da ƙirjinsa. Ƙamshinsa ya buge ni sosai. Tsayawa aka ƙara tsara wata tsawa mai ƙarfi, na shige jikinsa sosai tare da ƙanƙame shi. Duk dauriyarsa kasawa yi, sai da ya yi hugging ɗina back. Fuskata a saitin tasa, a hankali na tsinci muryarsa ya ce, "Tsoro ko?" Na ce, "Ye, wai ni baturiya. Kina so ki daina jin tsoron ne?" Kai kawai na ɗaga don yanayin da nake ji ma ba zan iya magana ba. Tafin kafarsa ya sa a nawa kafar yana gogawa hankali, cinyarsa ma tana gugartawa, laushi da taushi sun haɗu sai wani lumus kake ji, lumus lumus. Gashin jikinsa mai tsantsi yana min wasu rubutu mai lankwasar da daɗi. Daɗin ma kun san fa har da mai lankwasa. Ni ba mai ganewa nake ba. Ni ba wani ganewa nake ba, shi ma kuma ba ganewa yake ba. Wayo dama nake masa, na ɗauka ma tsaron da nake ji ne na tsaya yake min irin wannan. Don wannan abun da yake min ina tunanin maganin tsaron ne. Har ga Allah ma na ma manta ana wani abu idan an yi aure, kuma bayan haka ma ai na san ma shi an ci bashi da lafiyar da ma zai mamace wani abu. Shi yasa ma na ƙara samun natsuwa, bana tunanin komai a raina, ballantana ma har na ji ina tsoron sa. Fuskarsa ya ɗaura saman tawa yana goga hancinsa a nawa, da ƙyar dai na ji ya ce, "Ba kya da hanci ashe." Kasa magana ne sai da ƙyar ni ma na ƙara goga masa nawa back, na ce, "Wannan kai ne?" Eh, wannan kai ne? Baka ji ba? Bakinsa na ji kawai cikin nawa, sai da numfashi na ya ɗauke yanda na ji abun yake min mai tafiya da natsuwar ɗan adam. Tuni ma ni na manta ma ana wani tsawa da ruwa. Tana ta rugiginta, ni kuma muna rugurguzar juna. Bakina yake tsotsa kamar zai cinye shi gaba ɗaya ma na susuce shi ma haka. A hankali ya ce, "A bar shi haka, kin daina jin tsoron?" Ni ma na ji daɗi, ba na so ma a daina. Sai na shirya masa wayo na shine ma da shagwaba na ce, "Ni dai tsoro nake ji zan iya samu gaskiya. Wayyo Allah, zan iya suma idan ka bari, kuma har yanzu ma ina jin tsoro gaskiya." Dariya kawai ya ransa tare da hamdala ya ce, "Kai, duk wannan abun amma kike jin tsoro, gani a kusa. Ni har na ma magaje, amma dai shikenan, zan ci gaba ban bakin ki." "Like how?" Na tambaya. Ya ake miƙa mutum hannu ko wani abu? Zaro bakina ne kaɗan na ce, Ha, dariya ya ce, "Ai sai ka ce maciji. Ki duba yadda kike turo harshe, sai ka ce maciji ya turo harshe." Karɓa ya ci gaba da gudanar da kiss ɗinsa sosai, har lumshe idona nake ma ban san sanda ma na fara taimaka masa ba. Wuyana yake shafawa tare da sakowa saman ƙirjina, nan take birkice ya koma wani iri. Ni ma haka ne muƙus da ni, ina ji yana murza su ba yawa. Haka na dinga jin ƙwaƙwalwa ta ba za ta ɗauka ba, sai da na janye jikina da sauri na ce, "Na daina jin tsoro ni kam." Da ke ya kai ƙarshe a duniyanci sai ya murmushi tare da cewa, "Har kin daina jin tsoron?" Na ce, "Eh, ni dai bacci zan yi." Bai ƙara ce min komai ba, ya juya ya fara addu'a, ban ma san sadda bacci ma ya kwashe mu duka ba. Washe gari muna yin sallar asuba na tuna akwai masu kuli yana askar, ni ma na yi nawa na miƙe tare da mai da kayana da sauri irin na tashin nan. Ya ce alhamdulillah, na kai shi. Na yi waje abuna, kicin na shiga, shaf shaf na soya mana chips da egg, sai ruwan tea, na shirya komai a dining. Sai ga su Minar ma sun fito cikin shirin school ɗinsu. "Sister, ina kwana?" cewar Minar. "Kun tashi lafiya?" Suka ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Maisha ta ce, "A falo kika kwana ko sister? Jiya ba mu ganki ba." Kunya ce ta kama ni, na ce, "Ai a falo bacci ya kwashe ni." Mina ta ce, "A faɗi gaskiya dai sister, a kunne na ta raɗa min, ya aka yi ne daga cewa kin canza salo sai ki dawo har falo? Har fa falo ba na fito fa ba kenan." Dariya ne na ce, "Ai ke dai bari Minat, ai na faɗa miki sau nake ma mu bar gidan nan. Zuwa ne na takura masa, kwana ne ina masifa sai ya bani takardata. Faɗa muka yi fa sosai." Mina ta ɗauka da gaske ne hakan dan na tsara ta, tunda dai ta san Mufida ba ta musu ƙarya. Nan take gabanta ya faɗi kamar ma za ta yi kuka, ta ce, "Haba dan Allah Mufi, kamar ba kya da ilimi, wannan ai tsarin addini bai dace ba a addinance. Dan Allah kar ki tozarta mu, muna rufin asirin samun miji kamar. Dan Allah dan Annabi ki tuna da shawarar amma sista, dan Allah kin ji?" Maisha ma ta ce, "Dan Allah sista, kar ki bari mu bar gidan nan." Ni ko ɓata raina ne ma kamar gaske, na ce, "Kar ku dame ni, na gaji. Na gaji, duk ma yadda ma za a yi ni ba zan zauna da shi ba gaskiya. Shi yasa ma jiya ma ban bari mun kwana lafiya ba." Mina ce ta fara hawaye ta ce, "Baki halarci ba wallahi, ku yi sauri ku ci ku tafi school."
Sai suka ce mun ƙoshi. Su wai ala dole sun yi fushi, ba za su ci abinci ba tun da dai na ce za mu bar gida. Ku zauna to, bari na fito. Zama suka yi, ni kuma na shiga wanka da sauri, na shirya kaina cikin doguwar riga ta atamfa. Dama na iya ɗauri yanzu wajen Minat ta kafa shi. A wajen Minat na kafa shi na zuba kyau. Ina fitowa kamar mun haɗa baki, sai gashi shi ma ya fito cikin shadda milk color, ya sha kyau kamar ma a sace shi a gudu. Agogon da ke hannunsa ya kalla yana sakowa daga steps. Dining ya nufa kamar ma bai san ni ba. Kallo na bai yi ba ma, ballantana har na tunanin wani magana. Abun ya bani mamaki, mutumin ma da jiya muka kwana lafiya, sun Minar kawai yake kulawa, suna magana yana cin abincinsa. Minar ganin hakan da yayi ya nuna sai ya tabbatar ma da gaske jiya ma rashin mutunci ne masa. Nan take ta ji tausayinsa tare da jin haushina. Ina lallashinsa suka ci abinci, amma suka ce ma ba za su ci ba. Har ma haushinsu ya kama ni, ce ku tafi, ai cikin ku ne kuma, ai sai dai ku tafi a motar haya yau kan dai ba ko kuma na fe hukuncin ku kenan. Na bijirewa magana ta. Harara ta Mina ta ina kallo na, shi ma ina kallanta, shi ma Ayyan ya gani ya san suna min biyayya ne, suna da tarbiyya, tunaninsa ko wani abu ne na musu. Na ce, "Minan, me kika yi? Ba dai ni kika harara ba ko?" Ƙunƙuni ta yi. Na ce, "I show you now, za ki san ni kika yi wa rashin kunya. Ke kina ganin ma kin girma ko? To ma nawa kike da har zan miki magana ki ce za ki harare ni saboda ina wasa da ke ko? To ni fa ba harare ki ne ba fa." Tsawa na daka mata, ni irin babba ɗin nan. Dalla je ki, stupid girl. Maisha ta ce, "Amma kin san mun yi late, za mu makara da yawa fa." Shi dai yana shan tea yana jin mu, bai ce komai ba. Bai yi nisa da fara sha ba ma ya miƙe shi ma tare da cewa, "Ga tea ɗinki nan. Ni ma bana sha, mu je na sauke ku a school minute." Ina tsaye suka tafi, ni kuwa daɗi na je yana kula ƴan uwana, ko bai kula ni ba ma, in dai ya kula ƴan uwana alhamdulillahi. Akan ya wulaƙanta min ƴan uwa gwara ma ni yayi min kowane irin menene, saboda wasu kai kaɗai suke so, duk wanda ya shafe ka ba sa saurara ba bare ma su taimaka musu, sai iya matansu ko kuma budurwarsu. Nina suna fita suka hango Kwaja yana wanke wasu Sajida takalmin school. Ai da sauri Mina ta ce, "Yaya Ayyan, ka gan shi ko? Dan iskan da suka haɗa ni da shi, shegen ciki kamar ma an kifa ƙwarya." Ko da ma Ayyan ya kalli Kwaja bai san ma san da ya saki dariya ba tare da cewa, "Lallai an cuce ki. I am so sorry. Su ne fa yan iska ne wallahi." Kamar ya sani sai ga Kwaja ya ɗago kansa wanda ke ɗauke ma da ƙeya mai shegen tsini. Goshi tafkeke, ya buɗe baki, haƙoran gaba cakuɗo suka cakuɗo, yana sakin murmushi, ya sha uban askin ƙwalƙwal. Jijiyoyin wuyan sannan gaba ke yadda na kansa sun taso raɗa-raɗa. Ya ɗago siririn hannunsa saitin Mina yana kifta mata ido kamar ma na kwaɗo. Kuka Mina ɗin ta sako saboda takaici. A yanda kansa ya kira Kwaja ya masa wonin kar ya ƙara ganinsa ya kalli ko da fuskar Minat, kuma ko gidansu ya daina shigowa, ya dinga tsayawa bakin gate. A gigice Kwaja ya dinga ba da haƙuri kan ma ba zai sake ba, wallahi kuskure ne. Bayan na gama komai ne da na saba na shirin school, ƙarfe 1:30 direba ya kai ni school tare da ƙawata muka haɗu, wato Sayya. Muna hira Sayya ta ce, "Tun da kina da aure ki dinga zuwa gidanmu ana miki gyaran jiki mana. Mamanmu ma tana ya hadda shagon gyaran jiki ne da ita. Idan kika je a gida ma za ta miki naki. Kuma ga ki best friend ɗina, na ga ke yarinya ce baki ma san menene aure ba. Za ta koya miki komai, ta dinga tsuma ki, oganki ya ji ki zamzam. Yadda kike mai kyau fara, idan ta gyara miki jiki Allah sai oga ya zauce. Wallahi ina faɗa miki maganar nan, ki yadda mu je gidanmu." Bakina na taɓe tare da cewa, "Ke ni fa ba zan yi ba. Natural wanda ma Allah ya min ya ishe ni. Yanzu ma a haka kin ga yadda ma yake bani wani wahala. Ina ga ma fa gara ma wani Yanzu in na ƙara wani abu ai kin ga ko ni ne zan sha wahala, don saboda haka wallahi wahalan da nake sha ma ya ishe ni." Ƙarya na yi wa Sayya don kar ma ta ji sirrin aurena, amma sai ta dage wai dole na samu time a dinga yi min, ko duk wata sau ɗaya ne za a dinga min, sannan a bani na tsumi ni ma shi ma na sha na tsumu sosai. A raina na ce hauka nake na sha na tsumi, mai gida baya ko kallo na, kuma ma koyaushe ma zai iya sake na mu rabu, na je na sha tsumi ya zan yi da abuna in ya jiƙe? Jiya ne ma fa kaɗai muka taɓa ma haɗa kwanciya, shi ma fa hakan ni ce ma fa na je tsautsayi yasa kuma ban ma faɗi magana da ta kai ni ba, na bige da kwana a can. A fili na ce, "Sayya kenan, zan zo to, amma sai na sanar masa tukun in ya amince." "To kira sha waya mana ki faɗa masa yanzu mu ji." Sai yanzu na tuna ma fa bana da namban sa, shi ma bai da tawa, amma sai na ce yana ofis yanzu He is busy. Sai na koma gida. Ta ce, "To shikenan, zan faɗawa Umma." Na ce, "Ba matsala, insha Allah." Muna cikin class, ƙarfe 4 saura awa ɗaya a tashe mu, sai na ji wani malami ya leƙo ta window, wai mu fi da Adam Fatima. Na ce, "Sir," tare da ɗaga yatsa sama. Ya ce, "Zo, kin yi bako." Mamaki ya kama ni, bako kuma ni? To wa na sani ma. Haka dai na daure muka miƙe ni da ƙawata Sayya. Cike da tsoro na fito, motocin Ayyan na hango, mamaki da tsoro ya kama ni. Ina ta addu'a a raina, na ce, "Allah ya sa lafiya." Sayya ta ce, "Waye wannan haka wani hamshaki?" "Mijina ne." Sayya ta ce, "Kut, dama ke ce matar Ayyan Muhammad Jabir ta yanzu?" Na ce, "Eh mana, kin san shi ne?" Ta ce, "A labarai muke ganin sa a TV, kuma akwai wata 'yar ƙawar Umma, 'yar gidan Minister of Finance, ta daɗe ma tana bin sa, tana son sa sosai, ta dinga kiransa duk inda ma yake sai ta neme shi, amma san ma ya dinga wulaƙanta ta, baya son ta ko kaɗan. Har yanzu ma bata hakura ba, wallahi son sa take sosai. Akwai ke 'yan mata kai, akwai fa 'yan mata da yawan gaske da na sani suna bibiyarsa dan kawai dai ya kula su, amma ko sauraron su ma baya yi." Nan take gabana ya faɗi, bakin ciki ya taso min, na fara masifa, "Wallahi idan ma kin san ta, ki faɗa mata kar ta ƙara kiran wani ɗa namiji a waya. Aikin banza, amma wannan akwai jaka wallahi, dabba, akuya, tinkiya, in ba tsinanniya ba menene ma na bin mijin wasu a waya? Asarariya, asararriya kawai, wacce ma ta ko mata duniya ba ta da ma tunani. Wallahi ba za ta bari he namiji ya ganta yana son ta ba ta ce tana son shi. Ai wannan ma iskanci ne." Na dinga masifa babu gaira ba dalili. Sai ya dai shiru tai tana kallon yadda ma na dage nake ta zazzaga masifa da bala'i da zage-zage. Ta ce, "Lallai kishin ki yayi yawa." Na ce, "Ai ba kishi nake ba, kawai dai haushi ta bani, mace mace na bin maza tana zubar da ajinta." Dariya kawai sai ya ta ce, "A to ni dai na koma class, tunda dai mijinki ne, bye bye." Ta juya abunta. A hankali na ci gaba da tafiya. Kafin nan na ƙarasa motarsa kawai ya fito ya tako har inda nake tare da kamo hannuna ya ja ni ya sa ni cikin mota ya shiga, suka ja motoci muka bar school ɗin gaba ɗaya. Na ce, "Lafiya? Ba fa mu tashi ba?" Ya ce, "Eh, ni na tashi daga ofis yau, kuma abinci nake so ki min ƙarfe 5, Yarima Bobo zai zo." Shiru ne ina gefensa a baya ne shiru har ma muka ƙaraso gida muka fito. Da sauri ya riƙe hannuna yana jana a fili fi har cikin faɗin mu. Hijab ya zare min ya kai ni har kicin, ya ce, "Fara masa abinci mai kyau, yana son pounded yam da miyar kwai." Na ce, "To." Da sauri na fara aikin shi, shi kuma ya fita. Nan da nan na shirya lafiyayyen sakwara da miyar kwai, ta sha nama ma da alayyaho, ta yi daɗi sosai. Na haɗa lemuka kala har biyu na zallan fruits mai daɗi, ya yi sanyi. Na shirya komai a dining, sannan na gyara kicin ɗin tare da gyara part ɗinsa sosai. Bedroom na koma tare da fesa wanka, na shirya cikin wata atamfa cotton orange, riga da skirt. Na sha kyau sosai, na yi kyau na gasken gaske. Ina kamshi na hau saman bed ɗinmu na kwanta ina hutawa 15 minutes, sai gashi ya shigo sanye cikin jallabiya fara, ya ce, "Mu je ku gaisa." Na miƙe haka na yi hanyar fita. Ya riƙo hannuna tare da juyo da ni baya, ya ce, "Haka zaki fita?" Na ce, "Menene to a nan?" Na yi waje abina a haka. Da sauri ya jawo ni tare da cewa, "Ki canza kaya, baki kyau ba, ki sa doguwar riga." Ban yi musu ba, na saka Arabian gown tare da mayafina kamar Balarabiya. Na fita har falon da suke a ciki. Kamar Balarabiya, kamar Balarabiya, ko kamar bari in shirin. Da zan ce kamar Zaliya ce, amma bari in shiru dai kawai. A kunyace na zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon ni ma, sannan ina na ce, "Ina yini, ka zo lafiya?" Cike da fara'a ya amsa, "Lafiya lau, alhamdulillahi madam. Daga mari kuma sai kuka? Sai ku koma ma'aurata?" Murmushi ne tare da cewa, "Ai ka fi ni sanin komai." Dariya ya ce, "Gaskiya dai, ai na san wata rana ma in kika ji labarin ma yadda na tsara sai kin bani gift ma." Ya dai baka gift tun da ku kuka san ma me kuka tsara. Ayyan dai yana jin mu bai ce komai ba. Na miƙe ina cewa, "Ga abincin fa, abincin yana dining, ko na kama nan?" Ya ce, "Ai dole ma na ci girkin amarya guda, kamar ma kin san ma yunwa nake ji. Kai tashi malam, na je mu ci abinci ko?" Miƙewa suka yi har dining suka zauna, na yi serving ɗinsu. Yarima sai murna yake, abincin ya masa daɗi. Suka fara loma ɗaya bayan ɗaya. Yarima ya fara santin, Kaga yar yarinya da ke girki, shi yasa ma fa na ga mutumin ma sai kifa yake yi da kyau. Kai, amma masha Allah." Dariya ne wacce ta sa ne wani mugun kyau. Tsaki muka ji ya ja tare da gasa min harara. Shiru na yi tare da sadda kai na ƙasa. Kallo na yi tare da cewa, "Je bedroom ki ɗauko min wata paper saman bed." "Ok," na ce tare da miƙa zan tashi. Kawai na bige filas ɗin miya ta ɗan zubo min a hannu.
Ga zafi sosai. Hannuna na yarfe tare da cizel tsina. Ai da sauri ya miƙe tsaye tare da riƙe hannuna yana min sannu, ya tsotse min 'yan yatsun da miyar ta zuba, yana hura min da bakinsa, kuma fuskarsa babu alamar rahama samma, sai ma fushi da yake. Ni dai kallonsa kawai nake har ya gama ya kalle ni tare da cewa, "Da zafi?" Kai na ɗaga tare da cewa, "Ye, to je ki kawo min." Ina tafiya Yarima ya ɗura masa ashar yana cewa, "Amma ka ce min wani faɗa kuke yi, munafuki. To me na yi na wani soyayya a nan? Ku fa ba kwa ganewa Hausawa, babu dama a ga mace da namiji sun yi ko da magana ne sai a ce wani wai love. Ni nan zan iya kwana ma da mace ma saman bed ɗaya, babu abin da ya faru wallahi, ballantana kuma wai wani abu." Dariya Yarima ya dinga ya ce, "Allah ya taimake ka, babu kyau ganin sirrin wani, da sai an gwada na gani a gabana. Kai kai har kana ma da bakin magana, ɗan iska, dan ma baka san, dan ma ban san ka ba ne ko sai ka faɗa wa wani abin da har ma wani farfadiya kake idan ma ta ciwon ka, idan ciwon ka ya tashi shine zaka zo kana min wani kuri." Dariya a yayi tare da lashe lips ɗinsa kamar ma wani ƙaramin yaro ko ya tuno wanda aka tuno masa wani abun daɗi da ya taɓa ji, ya ce, "Lafiya, lafiya ce yaro ta kawo haka? Kai aka ba wahala wallahi, tunda dai kana iya sha'awa amma ba za ka iya aikata komai ba, akwai wahala abun, har tausayin ka ma nake ji, friend." Ayyan ya ce, "Kama daina tausayi na yaro, ni ba abun tausayi ba ne saboda babu abun da nake ji." Suna gani na fito suka yi shiru tare da canza hira, ba su san ma na ji komai ba. Mika masa ne na zauna kusa da shi a dining ɗin nema har da leƙa cikin fefa ɗaya da ya buɗe, na ce, "Mu gani." Miko min yayi, sai da ya bari na karɓa ce, "To ki riƙe duk sa idonki, tunda sa idon naki ya kai haka." Murmushi ne tare da miƙa masa na ce, "Am dama da niyan karanta ba, dama ba niyan karanta ne ba, da niyan karanta ne kuma da tun a ɗaki zan tsaya na duba, yanzu ma izinin ka kawai nake nema." Ya ce ba zai karɓa ba, san ma ya yi fushi na yi masa shishigi a rayuwa. Miƙewa ne da fefa zan tafi, ya ja hannuna ta bayan kujerarsa, na zagayo tare da zuro kaina a hankali ta saitin kansa, fuskata na ɗaura a wuyansa, na sa hannaye na tare da rungumo shi, na rungumi ƙirjinsa, sannan na raɗa masa a kunne ina dariya, "Ga fefa ɗinka ɗan daji, menene na fushi?" Na ɗaura saman tebur ɗin, na juya tare da barin wajen, na shige bedroom. Yarima yana ta dariya yanda ya ga Ayyan yana jin kunyarsa, ya ce, "A to yarinyar nan fa na ga alama fa wise ce, kai a ɓoye kake yi kana mana ƙarya, gashi ita wallahi ta birge ni, baka taɓa ma auren irin wannan ba, baka taɓa auren irin wannan kalar ba, sauran tsoron kamar na ga suke ji, magana ma ba sa iya yi maka, haka idan mun zo ba sa iya zama a kusa da kai tare da bakinka da bakinka, lallai kana kwasar harka. Kai wallahi ga shawara, ka fara tunanin ma fara sai wannan yarinyar mai bi ma ka warke ba tare da ka ɓata ma kanka lokaci ba." "Allah ya kiyaye da wannan yarinya karama, ai sai na ɓalla mata," cewar Ayyan. Bora uba, a'udhu billahi. Nan dai suke ta faman zancen su, ban ma san me suke shiryawa ba, sai da tafawa suke suna dariya, dan dai ni dai na gota ban san me yake faruwa ba. Bayan kwana 3 muka shirya da su Minan muka je tsohuwar unguwar mu tare da gaisawa da abokan arziki a dalleliyar mota. Kowa mamaki yake, Nawwara ma yanda ta ga mun canza mun koma yan gayu, ga hutu ya nuna a jikinmu, ta daɗe ma tana mamaki. Na ba ta adres na gidan mijina, haka Uwaliya still suna zaune a gidanmu, na ce su zauna sai nan gaba zan gyara gidan. Mun shirya da su Minan idan an yi hutu za su je Maiduguri dangin babanmu tare da Rimin Gado dangin amma, can za su yi hutu saboda zumunci, kuma muna kiransu a waya muna gaisawa. Tun daga ranar da Ayyan ya yi wa Kwaja magana bai ƙara yi wa Minan magana ba, sai dai idan ya ganta a gefen gate ne ya fara lashe lips yana mata wani signing da ido, ita kuwa sai ta yi ma kamar bata gan shi ba. Ana haka wata rana Asabar sun dawo daga Islamiyya, sai ga wani ya faka a mota na iban kaya wacce ake cewa 'yar kurkura. Ya fito ya tare su a hanyar gida, wani ɗan gajere dab da ƙasa kamar ma a kife shi da kwando, mai kwalelen kai, sai ka rantse ma ba za a samu hula size ɗin kansa ba, har da sa wata marmamemiyar sweet, tsohuwa ta sha duniya ta zama wata kala. Hankici ya zaro tare da goge wani kwaftetin takalminsa, ya kalli Mina ya ce, "Hajiya Minat, ko lafiya malam? Idan tambaya ma kake kai sauri, mu sauri muke." Murmushi ya tare da cewa, "'Yan mata, 'yan mata kenan, wato Allah ya zuba baiwa a nan wajen.
Yana magana yana watsa hannayensa kaf kaf, yana yan gajeru da su kutub. Ya ƙara cewa Allah ya yi ƙudurinsa nan, oyo Allah, kai gaskiya kin haɗu iya haɗuwa. Masha Allah. Baki ya riƙe ce kai ƙudurinsa, ƙudurin Allah kenan. Harara Mina ta maka masa, Maisha ma ta ja tsaki ce a har da ke yar ficika? Ke ma kin haɗu fa, har ma kin fi babbar ma, na ga ma kin jawo shi na, ke ma ban yabe ki ba ko? Kin jawo shi ko? Mata fa akwai kishi. To ke ma kina da kyau, ai baki sani ba ma kin fi ma babbar kyau, shikenan ko? Na yabe ki ke ma. Saura kaɗan Mina ta yi dariya kawai ta ja hannun Maisha suka yi gaba. Ai da gudu ya datse gaban su. In kina ƙaunar Allah ki saurare ni, in dai a kan dai na ce ƙanwarki ma mai kyau ce, to na janye dama dan kar ranta ya ɓaci ne yasa na ce bai kamata ma a yabe ki ba a ita kirabunta ba. Kin ga bai dace ba yabo bata ji yabo daga gare ni ba. Na ga tana ta kumbura shi yasa ma, amma ma kin fita komai ma, ai kin gani ko? Kin ga ki fara, ga ki doguwa, ƴar tsakiya, ga sura, ga idanuwa, ga kamshi, ga ki mai ilimi, wayyo sai na ji dama mun yi aure kawai. Mina ta ƙara haɗe rai ta ce ba mu hanya da Allah mu wuce. Ya wani shagobe fuska tare da canza murya kamar ma ɗan iska, zan miki shagoba Allah wayyo baby dan Allah. Ai ba su san ma sanda suka sheke da dariya ba, shi kuwa gani ma yake ai ya ci gari ya birge su. Yace kin gani tun ba je ko ina ba, ina mai tabbatar miki zaki san Allah ya baki miji na gari. Zan miki soyayya, zaki ji daɗi, zan baki kulawa, zan miki duk wani abu wanda mace take so take nema a duniya, komai da komai zan miki. Kawai dai ki bani dama, ki kula da ni, ki yarda da ni, zaki ji daɗi. Sai kin yi alfahari da wannan rana ta Asabar. Allah ina mai tabbatar miki sai kin yi alfahari da wannan rana ta Asabar da muka haɗu. Da a ce ana harba namiji sama, ina tabbatar miki idan muka yi aure na san sai kin harba ni saboda yadda ma za ki koma sauna da ganin mutunci na. Bari dai kan na dame ku da surutu, sunana Nasiru ko kuma ki kira ni da Opera. Amma a unguwarmu an fi kira na da Opera. Amma a unguwarmu an fi kira na da Nasiru mai hali. Yayi dariya ya ƙara goge rigar sai ya ce businessman ne ni. Ina da yara da suke ci a ƙarƙashina sanadiyar wannan mota da kika ganni da ita, domin ɗaya yara na shi ke jan wannan motar, mutum biyu kuma su ne masu taya shi lodi da sauƙewa. Ba inda ba sa kai kayan miya da fruits irin su tomatoes, kankana, ke in ma ba in baki labarin a taƙaice har yalo suke ɗaukowa daga Sumaila zuwa Lagos, Agege da sauransu. Mina ta jima ba za ta iya ji ba, ta begi hannun mai. Ato masu saurare ku yi haƙuri saboda yanayi na nima yaran gidana suna nan suna jira na, za mu ɗauki tumatir zuwa Agege, sai in ce mu haɗu, za mu ɗauko ne daga za mu ɗauki turare daga Libya za mu kawo Maiduguri. Saboda haka yaran gidana sun yi lodi, ni zan je in sallame su in ba su kuɗin sallama. Saboda haka a nan gurin zan dakata, ni ma in za a samu a sakaya ni sai a sakaya ni. Kin gane ko? Zan baki kulawa, zan baki farin ciki da duk zai saka ki nishaɗi, kuma za ki kasance kullum zan dinga zuwa miki da yalo da gauta. Fatan dai zan samu karɓuwa.